Labari da ɗumi-ɗuminsa daga jihar Kano. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa Ganduje zazzafan martani kan cewa da Gandujen ya yi da ya haɗu da Kwankwaso a Aso Rock Villa sai ya mare shi. Wannan dalili ne ya sa Kwankwason ya yi wa Ganduje martani mai zafin gaske. Ku biyo mu don jin zazzafan martanin da Kwankwason ya yi wa Gandujen a kan batun Gandujen na cewa zai mari Kwankwason. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya mai da martani kan barazanar marin da Ganduje ya yi masa. Kwankwason ya bayyana cewa lokacin da Ganduje ya yi wannan katoɓarar a ruɗe yake, shi ya sa ya yi wannan suɓutar bakin. Kwankwaso ya ce Ganduje ko ƙwayar idonsa ba ya iya kallo idan suka haɗu, balantana har ya sa hannu ya mare shi. Jaridar Aminiya ta kawo rahoto cewa Kwankwaso ya bayyana cewa Ganduje ko kallon ƙwayar idonsa ba zai iya yi ba, balantana har ta kai ga ya zabga masa mari. Kwankwaso ya ƙara da cewa Ganduje a ruɗe yake lokacin da ya barazanar sharara masa mari a fadar shugaban ƙasa bayan ya kai ƙarar Gwamna Abba Kabir Yusuf gaban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ganduje ya kai ƙarar gwamnan Kanon ne bisa rusau ɗin da gwamnan yake ta yi a filaye da gwamnatinsa ta yi gine-gine ko ta siyar da su a jihar, cewar jaridar Vanguard. A martanin da Kwankwaso ya yi, ya bayyana cewa irin su Ganduje yaransa ne a siyasance, waɗanda ko haɗa ido ba sa iya yi da shi ko da sun haɗu a wani guri. Kwankwaso ya ƙara da cewa, na ji cewa Ganduje ya ce zai mare ni, to ai ga ni nan, kawai ya ruɗe ne, a cewar Kwankwason. Waɗannan duk yarana ne a siyasance, ba sa iya kallo na kai tsaye idan muka haɗu. A gigice yake a lokacin da ya faɗi haka, amma dukansu yarana ne, 'yan siyasa waɗanda idan sun ganni sunkuyar da kansu suke yi. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.